Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 20, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Insha Allahu, na gode sosai. Yana fita sai ta fara lissafi a ranta, tun kan Baifa ya je hannu za ta bibi cases ɗinsa na baya, domin a shirye take da ta kalubalanci hukumar shari'a, ciki har da alkali da kuma hukumar gidan yari, kan sakin Viper ba tare da ka'ida ba. Ta san ko ba ta yi nasara ba, za ta yi suna sosai. Tattara jakarta ta yi ta fita bayan da saƙon Barista Habib ya shiga wayarta. Bata wani sha wahalar zuwa kotun da ya bata adres ɗin ba, tun da dama sananniyar Magistrate Court ce a Kano. Ofishin rijistara ta je, suka gaisa da mutanen wurin, sannan sai ta tambayi ofis ɗin mutumin da Barista Habib ya gaya mata. Aka yi mata iso, ta gabatarwa da mutumin kanta da wanda ya turo ta. Ya karɓe ta da mutuntawa, sannan ya ce, "Baiwar Allah, gaskiya ta yinda kika biyo ba yadda za na kasa miki alfarma. Amma riƙe fayil ɗin nan tamkar saka hannu ne ki ɗauko ƙarfen da yake cikin wuta. Don Allah kar ki je ki wani abu da bai kamata ba. Tun kafin ki waya aka ce idan kin zo a baki." Nabila ta ce, "Insha Allahu babu wani abu da zan yi. Ina ɗan yin wani bincike ne kawai." Ya ja ta suka tafi wani wuri a cikin kotun, suka shiga wani ofis wanda ba za ka ce akwai mutane a wurin ba. Sai da suka shiga can ciki sai suka iske wani mutum yana ta aiki a kwamfuta. Suka gaisa, wanda ya rako ta ya ce, "Oga, ga baƙuwa mun yi, Barista Habib ne ya aiko ta, shi kuma daga top oga, shi ya ce a kawo ta, fayil ɗin Alamin Viper za ka ɗauko mata." Shiru mutumin yayi yana kallonta, sannan sai ya ce, "Ya sunanki?" "Nabila Yusuf Mai Tama." "Me zaki da fayil ɗin?" Ta ɗan rausa yadda kai ta ce, "Wani bincike nake yi ne." Ya mayar da hankalinsa kan mutumin da ya rakota, kana sai ce, "Ka gaya mata illar da ke cikin hakan?" "Na gaya mata, ko ma dai menene? Na gaya maka wanda ya ce a bata yi." Yayi ya je zuciya yana ci gaba da yi wa Nabila kallon tuhuma. Kana sai tashi ya shiga wani wuri. Ta kalli mutumin da ya rakota ta ce, "Yallaɓai, me yasa fayil ɗin yake da hatsari haka?" Ya yi murmushi, ya yi ƙasa da muryarsa ya ce, "Yana da alaƙa da rashin gaskiya." Mutumin ya fito ɗauke da case file ɗin, dai ya yi ƙura, hannu na rawa ta karɓa, ta ja kujera ta zauna, sai ta fara dubawa. Sannu a hankali sai ta dinga bin bayanan ciki da binciken rahoton 'yan sanda a kai. Sai dai komai ba straightforward aka yi shi ba. Gaba ɗaya kanta ya kulle, ba ta fuskanci wani abu a ciki ba. "Amma sa, ina ƙarshen shari'ar? Ai wannan ba a yanke hukunci ba. Ranar ƙarshe da aka ɗaga shari'ar an ce sati 3 za a sake zama. Yanzu kusan shekara 5 ba a sake rubuta komai ba." Mutumin ya ce, "Eh, yadda kika gani a haka yake." Cike da mamaki sai ta ce, "Dala, wani alƙali ne ya wannan shari'ar?" "Yana Abuja," suka ba ta ansa a takaici. Wannan documentation ɗin san ba a yi shi ma yadda za a fahimta ba. Amma don Allah, wanda ya ɗauko mata fayil ɗin sai ya ce, "Mu fa babu abin da za mu iya sake gaya miki. Ba wanda yake da damar zuwa wurin nan sai staff ɗinmu, don haka ki tashi ki tafi." Ta miƙe tsaye ta ce, "Na gode sosai." Ta fito daga ofis ɗin tana mamaki, ta ja ta tsaya tana kallon ofis ɗin. A abin da ta fuskanta, wuri ne da ake ɓoye files na musamman. Ya yi kisan kai, ta faɗa a fili. Ba abin mamaki ba ne, da gani zai aikata abin da ya fi kisan kai. To amma menene dalilin ajiye shi shekaru 5 ba a yi masa shari'a ba, kuma an ɓoye fayil ɗin a wani wuri na musamman? Ya shekara 5 a prison, kuma kwatsam a sake shi? Ba document na wanke shi da aka yi daga laifin, duk kuwa da an rubuta ya ansa laifin, amma wani hukuncin aka yanke masa? Wayyo Allah, kaina zai fashe. Ta yi magana tana dafa kanta, kanta ya mata nauyi. A tsaye yake a kanta yana ƙare mata kallo. Yanayin yadda take a kwance ya tabbatar masa da sallah ta. Ruwan robar hannunsa ya fara zuba mata a jikinta. Hakan sai ya razana ta, ta tashi a gigice. Ya watsa mata sabulu da soso a jiki ya ce, "Tashi ki je ki wanka, ba na son ƙazanta. Kar ki haifar min ɗa mai dauɗa." Ta yunƙura ta tashi da ƙyar, Tana jiri, ga yunwa, ga zazzaɓi, ga kwana da ta da amai, sai ta dinga bin bango har ta isa banɗaki. Ta daɗe a banɗakin tana kuka, sannan sai ta yi wankan ta fito, ta tarar da shi a kan gada a zaune yana danna waya. Ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Dalla cire wannan kayan, ƙazamar banza da wofi, har amai kika yi a jikin kayan, amma shine zaki sake mai da shi jikinki?" Kallonsa take yi, to haka yake so ta zauna empty? Ya buɗe wardrobe ɗin da ke ɗakin, duk kayansa ne a ciki, sai ya jefa mata wata shirt ya ce ta ɗauka ta saka. Banza ta masa, sai ta kawar da kanta gefe, hakan sai ya hasala shi. Yana zuwa gabanta sai ya kwashe ta da mari, abinka da jiki ba ƙwari, take sai ta faɗi ƙasa ta riƙe fuskarta. "Ke kin isa ina magana ke min banza, ‘yar wahala mara amfani, ɗauki ki saka kar in tattaka ki." Ramma ba ta ƙaunar duk abin da zai taɓa lafiyar jikinta. Haka ta zura rigan nan, ta zo mata har gwiwa, sai rufe jikinta take yi. Ya danko ta ya fita falo da ita. A falon sai ya haɗa mata baƙin shayi, sai soyayyen dankali da ketchup ya ce ta ci. Gaba ɗaya a tsorace take saboda kar ya kuma dukanta. Haka ta dinga tsakura tana ci tana hawaye. Ta gama ci sai ya ɗauko allurar zazzaɓi wadda yake mata sai ya yi mata. Ta lura yana da mai aiki a gidan namiji, har girki da gyaran gidan shine yake musu. Yake shingida yana kallon TV, ita kuma tana gefensa a ɗarare, sai mutsu-mutsu take tana share hawaye. Sandan yatsunsa ya gani kwance a fuskarta, kawai sai ya basar ya ci gaba da kallonsa yana kaɗa ƙafa. Allah ya taimaki mai gida, me labari? Na sami kiran waya ɗazu. Wata yarinya ta je an kai ta har ofishin Secret Files, an ɗauko mata fayil ɗin Viper ta duba. Wace ce ita? Yarinyar da ka ce a amfani da ita ce a kama Viper. Da sauri sai ce, "What? Ya aka yi ta san da fayil ɗin ta je? Waye ce a bata?" Wallahi ban sani ba, amma an tabbatar min daga sama su ma aka ba su umarni su bata. Sama ina? Waye ba da umarnin? Ban sani ba wallahi, kuma da gaske loya ce. Idan ku haka ne, za ta iya yiwa da gaske ta haɗu da Viper. ‘Yar jaridar na raina mana hankali kawai take yi. Indabo ya numfasa ya ce, "Kar ku yi gaggawa, kar ta san muna bibiyarta. Ka bi ta hannun ƙawarta, ka samo me take son samu a kansa. Idan ta ƙi, ku kama ta ku azabtar da ita." Ya ansa da "Okay sir." Daga kotu gida Arfa ta tafi. Tun daga shigarta, Sauda ta fara tsokanar ta da faɗa, ta amma bata tanka mata ba. Ɗakinta ta tafi ta ci gaba da tunani da lissafi. Kamar wacce aka zungura sai ta ɗauko wayarta ta kira Nasir. Murya ƙasa-ƙasa sai ce, "Arfa, ya dai? Mun shiga meeting ne." Kamar za ta yi kuka sai ta ce, "Yaushe za ka dawo?" Za mu yi waya an jima, ki yi haƙuri. Kar ka kashe mana don Allah, ni ina cikin damuwa, magana nake so mu yi. Wani abu zan baka. Ya ce, "Wani abu me?" Abu ne mai muhimmanci a kan Viper, amma sai ka min alkawarin ba za ka min faɗa ko ka gaya wa Abba ba. Tattara nutsuwarsa ya ce, "I hope ba wata kasada kika sake aikatawa ba." Ta girgiza kai ta ce, "Ba wata kasada da na yi. Ni dai ka yi ka dawo, kai in je in mutu." A rikice sai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene? Ki gaya min." Ka kwantar da hankalinka. Kawai dai ka yi ka dawo, abin yana da muhimmanci. Na san yadda za ka same shi kai tsaye. Kin ga, gaya min, ba zan iya jira ba. Sai in aika su Mu'azzam. Dama wanda aka kama ɗin nan ya ƙi magana. Sai ka dawo gaskiya. Ta kashe wayar ga baki ɗaya don kar ya biyo ta, sai ta dafa kanta. Sumayya na newsroom tana jiran lokaci ya cika ta gabatar, sai aka turo ƙofa aka shigo. Saktai tana kallon mai shigowar. Mutumin da Honorable ya saka ya karɓo wayarta ne ranar da ta je gidansa. Ya ja kujera yana kallon ta ya ce, "Ya dai, kin yi mamakin ganina ne? Mintuna 15 suka rage miki, kar ki fara karanta labaran, Za ki min aiki. Ta zuba masa ido, to amma bata ce ofan ba. Me yasa kika yi mana ƙarya a aikinmu? Da gaske ƙawarki ta haɗu da Baifa? Cikin ɓacin rai sai Sumayya ta ce, "Na gaji da ansa wannan tambayar. Idan ba ku yarda da ni ba, ku neme ta ta ansa muku mana." Ya shafi sajensa ya ce, "Za mu gani yayi. Yau ta je court ɗin da aka yi wa Baifa shari'a. Ta karɓi secret file ɗinsa ta duba. Za ki kira ta don ki ji dalilin zuwanta da kuma abin da za ta yi da case file ɗin." Sumayya ta girgiza kai ta ce, "Nabila ba wani abu da za ta iya amfana muku. Kawai na san 'yan rigima ce, so take ta suna, ta ɗaukaka, ta taimaka wa yayanta, shikenan." Ya yi dariya sannan sai ya ce, "Za mu gani. Daga yanzu zuwa azahar ɗin gobe, idan baki kawo rahoton dalilin bin diddigin shari'ar Vaifa da take yi ba, to abin da ba kya zato zai faru." Ya miƙe tsaye ce, "Lokaci ya cika, gabatar da shirinki." Sumayya ta dafe kai cikin matsananciyar damuwa tana tunanin wannan wace irin rayuwa ce. Murtala ya shigo yana faɗin, "Afuwa sisina, manaja ne ya kira ni, na saita komai, fara." "Baka ga mutumin da ya fita yanzu ba?" Ya kalli ƙofar ya ce, "Ban ga kowa ba." Ta ajiye zuciya ta ce, "Shikenan, mu fara." Ƙaramar wayar ta ce ta ishe ta da vibration na ƙasan filo, sai ta ɗaga ta ce, "Bacci fa nake kike ta kiran wayata. Haka dai daga bacci sai kwalliya da cin abinci. Ke har kin koma gida kin kwanta, ni tun nan gani nan har 5 ban tashi ba." Nabila ta ce, "Ke bana samun bacci a 'yan kwanakin nan wallahi." "Me yasa?" "Wallahi a tsorace nake, ba na iya bacci, gani nake kowane lokaci Baifa zai kashe ni. Cewa ya fa sai ya kashe ni. So nake yaya ya dawo na danka masa wayan nan na huta. Wai da wayar wa kika kira ni ne?" Sumayya ta ce, "Wayata ce ta ɗauke, ina kika je yau?" "Wurin aiki mana. Amma da labari sosai, mu haɗu gobe idan Allah ya kai mu." "Ya kamata mu haɗu kam, don na ga mutuniyarki Bunkura a gidan Honorable Indabo." Daga kan gadon da Nabila take sai ta miƙe tsaye ta ce, "Amma baki gaya min ba sai yau? Na san halinki ne, uzzura min zaki. Ke bari in tafi gida ma yi magana." Ta kashe wayar ta kai wa Murtala wayarsa, don ta fuskanci mutanen Honorable na bibiyar kiran wayar da take yi. Wuni guda ma bata sake saka Abdullah idonta ba. Sai dai kukun sai idan ya kammala girki ya ƙwanƙwasa mata ƙofa ya ajiye mata abinci. Ta yi kuka har ta gaji, sai ta koma addu'a tare da fatan Allah ya kuɓutar da ita daga sharrin zaluncin Abdul. To tana zaune a ƙasan kafet har wurin 12 na dare, sai ya shigo yana kokawa da ƙofar ɗakin saboda a buge yake. Ta tashi tsaye cikin tsoro, sai dai ba tare da ta yi masa laifin komai ba, sai ya hauta da duka, ya dinga bol da ita yana taka ta da ƙafarsa. Tun tana kururuwa har ta kasa sai ajiyar zuciya, ko ƙwaƙwaran motsi ta kasa yi. Tamkar dabba haka ya afka mata ba tare da la'akari da ƙarancin shekarunta ba, ko da yake ina tunani ga wanda hankalinsa ma ya riga ya gushe. Bai farka ba sai kusan 9 na safe, ya yi miƙa ya tashi yana kallon ɗakin. Da sauri sai ya kalli gadon bai ganta ba, ya kalli jikinsa, ya tashi yana mayar da kayansa. Kawai sai ya ga jini a gefensa har zuwa banɗaki. Cikin hanzari sai ya nufi banɗakin. Ƙofar tana buɗe, don haka sai ya shiga. Sai ya tarar da ita zaune ta jingina da jikin kwamin wanka, jini na ta zuba daga jikinta. Ga jikinta duka kumbure saboda duka, idonta ya rufe. Ya ƙarasa ya durƙusa ya ɗaga hannunta ya saki, sai ya ga ya koma ba alamar numfashi tattare da ita. Rigarsa da ke jikinta ta yi sharkaf da jini. Dafa kansa ya yi, yana tuna abin da ya faru jiya kamar a mafarki. Shi gashi ko sunanta ma bai sani ba. Sai ya sake ɗaga hannunta, amma hannun sai ya sake dawowa ƙasa. Ya kai hannunsa hancinta, ya ji tana numfashi kaɗan-kaɗan.
Ya haɗa ruwa a cikin kwamin mai ɗan ɗumi, ya cire rigar jikinta ya ajiye a gefe, ya ƙare wa jikinta kallo. Ko'ina shatin duka ne da ya mata. Take wani abu mai kama da tausayi sai ya ɗarsa a ransa. Ya ɗaga ta ya saka ta a cikin kwamin. Ga abin da ta yi ɓarin nan daga cikinta a ƙarƙashinta. Duk da ƙyanƙyaminsa da yadda ƙarnin jini yake hawar masa kai, haka ya dinga tarar ruwa yana kwarawa a banɗakin. Ita kuma sai ya dinga canja ruwan da take ciki saboda yadda yake ɓaci da jini. Rigarta kuwa wuri guda ya ware ta, don kuwa yarwa zai yi, bai san yadda zai yi da ita ba. Ya fita da sauri ya kira mai aikinsa Solomon, ya rubuta masa abubuwan da yake buƙata, ya ce ya je ya siyo masa. Har Solomon ɗin ya je ya dawo yana ta ƙoƙarin ganin ya tsaida jinin da take zubarwa. Ya ɗauke ta zuwa kan gado, ya kwantar kamar gawa, ya sake ɗiban jininta. Sai ya ba wa Solomon ya ce ya kai kowane lab ne, idan ya kai ya kira shi a waya. Ya saka mata drip a hannu, ya sake su, yana mai duba vital center. Ƙofar ɗakin ake ta bubbugawa, sai ya tashi ya buɗe, sai ya ga Saif a tsaye. Sai ya kalle shi ya ce, "Ya na ganka kamar mara gaskiya, lafiya kuwa?" Ya girgiza kai ya ce, "Ina fa lafiya. Yarinyar nan ce ta miscarriage." Saif ya ce, "Sai me to? Dama ba haka kake so ba? Na gama kashe ta kace za ka yi." Abdul ya ce, "Haka ne, jiya da ka sauke ni bayan ka tafi, ka san a buge nake, na da ke ta sosai." "Lallai Abdul, yau ka fara yi wa mata haka to?" Ya girgiza kai ya ce, "No, kawai su sauran su ne suke kamun kansu, shi yasa ban taɓa jin komai ba akan abin da nake aikatawa. Sai ta ji sauƙi sosai sannan zan kashe ta in huta." Saif ya ce, "Well, mu je in ga jikin nata." Abdul ya tsaya a gaban ƙofar ya ce, "No, ba za ka shiga ba." Cikin mamaki sai ya kalli Abdul ya ce, "Lafiyar ka kuwa?" "Ras nake, ba za ka shiga ba ne kawai. Ka kashe tan kenan?" "Idan na kashe ta zan kasa gaya maka ne, ko tsoronka nake ji ne?" To nan ne ƙarshen kashi na 20. Mu je kashi na 21 domin jin ci gaban wannan littafi.